Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai albarka, barkanmu da azumin watan Ramadana, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin duk da yake cikin wannan azumi, amin. Da yake cikin wannan azumi, amin. Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu, amin. A ci gaba da kawo muku tafsiran Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku na manyan-manyan malamanmu. A yau insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban shehin malaminmu, limamin Najeriya, limamin babban masallacin ƙasa na Abuja, wato National Mosque, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda a yau insha Allahu za mu kawo muku tafsirin wanda shine na rana ta 7 ga azumin watan Ramadana. Allah Ubangiji ya sa mu samu damar saurara abin da shehi zai karanto mana daga cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da shehi ya karantar da mu, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
والحافظين فروجهم والحافظات والصادقات والصادقات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله
Suna cika ma abin.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشيه. فلما قضى منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لاربا 7 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan March shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a cikin suratul Ma'ida a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahlal kitabi qad ja'akum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ma'abuta littafi, Yahudawa da Nasara, qad ja'akum rasuluna, lallai manzonmu ya zo maku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Yana bayyana maku abubuwa da yawa cikin abubuwan da kuka kasance kuna ɓoyewa daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana wato ƙyale da yawa ba tare da ya bayyana ba. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Lallai haske ya zo muku daga Allah subhanahu wa ta'ala da littafi mai bayyana abubuwan da suke ɓoyayyu. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga ma'abuta littafi wanda aka gabatar da magana a kansu, a Yahudawa da Nasara. Ya ce manzanmu ya zo muku, yana bayyana abubuwan da kuka kasance kuna ɓoyewa na manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sauran abubuwan ilimi, kamar misali matsalan haddin zina da muka ba da misali jiya, wanda suka ɓoye suka canza da ta'allul ɗin cewa wai saboda ba su da ƙarfi ne, ba su da daula ne, ko a'a dai saboda wanda suka yi laifin masu matsayi ne a wajen su, ba su so su zama an hukunta su, da sauran makamantan waɗannan. Wa ya'fu an kafir, kuma yana ƙyale watan abubuwa da yawa ba tare da ya bayyana ba. A wasu a bayyana, wasu ba a bayyana ba. Malamai suka ce wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bayyana duk abubuwan da suke suna buƙatan komawa zuwa ga hankali ko imani ko shari'a domin riskansu, yana bayyana wa mutane. Amma duk abin da yake yana buƙatan komawa zuwa ga tajriba, zuwa ga gwaji, to yana ƙyale wannan, saboda ɗan adam a al'adance baya saɓani da ɗan uwansa ɗan adam a cikin abin da tajriba ne yake kaiwa zuwa ga iliminsa. A shi yasa zaka samu duk abubuwan da suke na tajriba ne, na gwaji, kamar a ce an dai san tajriba, abin da gwadawa ake a isa zuwa ga iliminsa. Duka waɗannan baka buƙatan ka ce menene addinin wanda ya gwada wannan maganin ya tabbatar yana magani kafin ka ɗauka ka sha ka sha shi. Baka buƙatar in ka je sayan wani abu da zai na mota ko inji ko wani abu misali, ka ce kana jira a ka ji menene addini na wanda ya yi wannan abin, saboda abubuwa ne tajriba na ɗan adam wanda suke kuma ilimi ne tarakumi na ɗan adam gaba ɗaya. Don haka wannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko a matsalan tabirun nakhl, kaga matsala ce ita ma ta tajriba, lokacin da ya zo ya same su suna kilili, aka ce ake cin shi ko menene ko na dabino, ana masa wannan auren dabino, ya ce musu ai da sun bari ba su yi ba ma, suka bari ba su yi ba kuma dabino bai yi yanda ake so ba. Suka zo suka sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu wannan fiqh, ya ce a to ai shi yana bayyana musu abin da ya shafi lamarin addinin su, amma abin da ya shafi lamarin duniyar su shine wannan tajriba, wannan su suka fi sanin lamarin duniyar su. Mun yi bayani a baya wani lokaci a karatu mai tsawo akan wato ni fahimta ta da wannan wajen, shi kanshi a wannan wajen na ɗaya dai, wato bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ihalan su zuwa a tajriba din, to kuma har yanzu sallallahu alaihi wa sallam ya so ya ɗaga su zuwa wani matsayi maɗaukaki ne. To amma sai ya zama ba su kai zuwa ga wannan matsayin ba, sai ya bar su zuwa matsayin a matsayinsu. Domin abin da ya tambaye su shine a wato ya so ya ɗaga su zuwa matsayin cewan Allah subhanahu wa ta'ala ai shi yayi dabinan farko ɗin, ko dabinan kafin a yi masa auren da farko, kafin ɗan adam ya zo ya sa hannu ya wa dabino aure, dabino baya zaki ne? To da sun bar abin a fitransa yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi, kuma zai yi in kana ganin cewa kamar wannan zaƙin shine abin da kake nema, zai yi baurin ma yana da wani amfani ga ɗan adam wanda zaka gama yanzu misali ba ga turawa an mun gama misali cikin kaji, mun gama komawa ana ta kawo kaji irin na gidan gona da sauransu, kuma yanzu mutane sun koma suna neman kajin gargajiya, sai.
Mutum ya tashi ya je ƙauye ko ya je kasuwannin da zai sami kajin gargajiya, yana jin cewa ya fi buƙatar wannan, ko irin kayan marmari da sauransu. An gama yin masu alluran da meye, sun gama kyau da girma ɗin, sai kuma ɗan adam ya dawo yana son ya sami natural wanda yake ya girma a bi'a tabi'iyya, bai sami kowane irin tasiri na wannan chemicals da sauransu ba ko? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kila ya so ya nuna masu ne, Allahu alam, ai da sun bari da wannan yanda yake, yanda Allah ya shi, da duk abin da ka gan shi yanda Allah ya yi shi, to yana da wani amfani mai girma ga ɗan adam. Duk abin da ka gan shi, yawanci ba za ka sani ba sai lokacin da ba shi. Kaga angulu dai, ungulu tana cikin tsuntsayen da aka fi kyama, aka fi abin nan, baka ganin ta sai inda mushe yake da sauransu. Amma Allah subhanahu wataala ya yi maka ita ne don ta tsarkake maka bi'a. Idan an yanka dabba ko an yanka nama ya ruɓe zai lalace, sai ta zo ta cinye ragowan, saboda kar ya lawwasa bi'a, sai ta zo ta cinye don abin da ya rage na wannan ragowan, abin da zai iya cutar da bi'a daga wannan. Akwai waɗanda za ka ga su a'a datti, waɗanda za ga a'a ƙwari ne, ko kaman tsuntsuwan da ake cewa beguwa ɗin nan. Kaga ita kuma aikinta kawai ƙwari ne take zuwa in za su barna ga shuka, ita kuma sai ta zo ta cinye su. Kila mai farauta ya je ya ta harbewa yana cinyewa, sai da ya gama cinyewa ya gane. To wa ya sani abubuwa da yawa wanda muke ganin su kaman ba su da amfani, muna ƙoƙarin mu canza musu ɗabi'ansu, wa ya sani ko suna ɗauke da wani alkhairi mai yawa ga ɗan adam. To kila abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masu nuni zuwa gare shi kenan, da himman su bata kai zuwa ga nan ba, sai ya bar su a inda suke, ce to shikenan, ma amartukum bi min sha'ani dunyakum fa antum a'lam. So ala kulli halin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana bayyana musu abu da yawa daga cikin abubuwan da suke koyewa, kuma yana yafi ko a yana kin bayyana, yana barin bayyana abubuwa da yawa. Kamar yadda muka ce, abubuwan da ake barin bayyanawa yawanci abubuwa ne da suke da alaka da tajriba, wanda ɗan adam baya buƙatuwa zuwa ga, wato ilimi ne na tarakum, ba aiko manzanni don koyar da ɗan adam wannan ba. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo maku daga Allah. Matsalan hasken nan matsala ce gaskiya mai girma, mai faɗi, mai yawa, da ni ba zan iya ma sanin ta ina za a fito. Wato ta fi ƙarfin riskan mutane. A Allah subhanahu wataala dai ya gaya mana Allah kan shi haske ne subhanahu wataala. Allahu nuru samawati wal ardi. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, azujajatu ka annaha kawkabun durriyun, zuwa ƙarshe. Ya gaya mana littafinsa Alƙur'ani haske ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Haske ne. Ya gaya mana a addinin musulunci haske ne. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ya gaya mana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama haske ne, shine kaman wannan aya: ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir, qad ja'akum min Allahi nurun. Nurun yawanci muka lura kuma za mu ga suna zuwa da nakira. Nurun, me wannan nur din yake nufi? Allah subhanahu wata'ala shine masani. Amma iyakan abin da ake bukatan a fahimta mafi karanci shine duk wani abu da ake riska ana riskan shi ne da haske. Duk wani abu da ɗan adam zai iya riska yana riskan shi ne da haske. A bature ma yanzu cikin binciken shi cikin haske yayi nisa, ya je cikin ashe leza ko yayi ya tsawwara bincike zuwa gano abubuwa wanda suka wuce hankalin ɗan adam. Za ka iya cewa dukkan wani technology da bature ya haƙaƙa, ya haƙaƙa ta hanyar riskan sirrin haske ne, riskan sirrin da ke cikin haske. Duka technology da ɗan adam ya fajjara a cikin wato halitta. Don haka dai ala kulli halin, wato wannan hasken abin da ake nufi da shi, kamar yadda muka sani, kamar yadda hasken ido yake taimako wajen riskan abubuwa madiyya, to haka hasken imani, hasken Allah yake taimakon mutum wajen riskan lamarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma ga yanan Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani ko cewa wannan hasken da shi ne ake riskan komai. Kafirai abin da suka rasa wannan hasken ne, wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Aw kadhulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Ma'ana abin da suka rasa kenan, wanda Allah subhanahu wataala bai bashi wannan hasken ba, wanda da shi ake samun imani, da shi ake samun yardan Allah, da shi ake samun tsira a wajen Allah ranar kiyama, kamar yadda Allah ya faɗa mana akan munafikai ko yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum irji'u wara'akum faltamisu Nura wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Kaga wannan hasken shine ake rasa shi a sami kai cikin wannan fitina. Wannan hasken shi kafirai suka rasa, wannan hasken shi munafukai suka rasa, wannan hasken shi wanda ya tsira ya samu, shi wanda ya halaka ya rasa. Menene wannan hasken? In ka ce ai hasken nan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, gaskiya ne. In ka ce ai hasken nan shiryan musulunci ne, gaskiya ne. In ka ce ai hasken nan alqur'ani ne, gaskiya ne. Duka Allah subhanahu wataala ya kira su haske. Kuma mun sani ba wai haske ne irin wannan haske madi da sauransu wanda idanka dan shi abin da kai irin hasken nan da muke gani muke kira haske, na'am haske ne, amma kuma kila ma in ikas ne na wani haske, kila duhu ne, ko kila duhu ne. Taurari wasu su ba duhu ba ne, in ikas din haske, raddu fil din haske ne yake sa haske a cikin su ko, amma ba asalin su ne hasken ba. Ba na son shiga cikin abin da ban iya ba, amma dai a masana sun tabbatar da wannan, ko masanan ilimin taurari sun tabbatar da cewa da yawa daga cikin taurari a ajsam ne wanda asalinsu duhu ne ba haske ba ne. In ikas ɗin haske ne kila na rana ko na wasu awalim ko na wasu taurarin yake sa sai su zama haske ko su riƙa haskakawa. Wanda shi ma wannan dai wani karatu ne a cikin shi. Allahu alam, shine an-nuru thani ɗin nan, masalu nurihi ka mishkatin fiha misbah da yake cikin suratul nur. Dan haka dai Allah subhanahu wataala ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske, sai mu bar abin a haka. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Lalle haske ya zo muku daga wajen Allah subhanahu wataala da littafi mai bayyanawa. Yahdi bihi Allah.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana shiryar da wanda ya bi shiryan Allah, ya bi ya nemi yardan Allah, ya bi shiryan Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala yana shiryar da shi hanyoyin aminci, kuma yana fitar da su daga duhu zuwa haske da izininsa, kuma yana shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwan. Allah yana shiryar da wanda ya bi hanyar Allah subhanahu wataala. Kaga nan mun sani yana nufin shiryarwa na ma'una ko? Muna yawan bayanin bambancin su. Shiryarwan ma'una da shiryarwar dilala, wato shiryarwan taimako, domin dama ya riga ya bi hanya da ikon da Allah ya bashi, da dacewa da ƙoƙarin da Allah ya bashi, da tahyirin da Allah ya bashi, wa hadainahu annajidai ko a da wannan zaɓin da Allah subhanahu wataala ya bashi, sai ya zaɓi shiriya. To da ya zaɓi shiriya, Ya sami hidaya ta dilala kenan. To sai kuma wannan alhidayatu thaniya, duka hidayar dilala da hidayatul mauna din duka na Allah ne. To amma kowanne Allah subhanahu wataala yana faɗi. A ka'ida Allah subhanahu wataala ita wancan hidayar ta farko ba a cika faɗin ta ba ko da ta Allah ce, amma ta Allah ce, bawa ba zai iya shiryuwa ba idan ba da shiryarwar Allah ba. Ko ittiba'ur ridwan din, bin hanyar shiryan Allah din, bin hanyar yardan Allah, ai ba zai yi mu bawa ba sai da yardan Allah ko? Ba ma wannan babi ne mai wahala, ana barin shi a kurfe, ana barin shi a rufe, ba a kutsawa cikin sa. Muhimmi dai bawa bayan ƙoƙarinsa ya sami shiriya, ya sami farkawa daga baccin gafala, ya kama hanya na neman samun yardan Allah, to sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi. Wannan shiriyar ita ake ce ma hidayatu ma'unatin, shiryarwan taimako. Sai Allah ya taimake shi zuwa ga hanyar tsira. To amma a nan sai muka ji Allah subhanahu wataala ya ce subul, kuma alhali a can gashi Allah subhanahu wataala ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. To kuma gashi nan an ce subul. Malamai suka ce eh, ai wancan wa anna hadha sirati mustaqiman ana magana ne akan tafiya zuwa wajen Allah subhanahu wataala. Wannan yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami ana nufin idan ka sami wannan hasken, to Allah subhanahu wataala zai ma riƙa baka dama ka riƙa bambance daidai da kuskure cikin komai. Saboda haka sai ya zama kana da ka sami subulus salami a cikin lamarin rayuwanka, ka bi subulus wato cikin komai, cikin lamarin mu'amalanka da ɗan uwanka ɗan adam kana subulus kana sabilus salam, cikin lamarin addininka kana sabilus salam, cikin lamarin nemanka, neman abincinka kana sabilus salam, wato cikin komai. Saboda haka shi yasa aka ce subulus salam ba subulallahi. Wato cikin komai sai kaga mutum yana cikin kwanciyar hankali da natsuwa saboda ya sami wannan hasken da yake haska masa komai, da yake haska masa komai, wanda kuma shine ake kiran shi wani lokaci a ce mashi alburhanul ilahi, shine wani lokaci ake ce mashi alfurqan, wanda aka tambayi Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, aka ce shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya keɓe ku da wani ilimi ne banda sauran mutane? Yace wallahi ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya keɓe mu da shi illa fahman yaqdhifuhu Allah fi qalbi abdihi almu'min wa ma fi hadhihi sahifa. Qalu ma fi hadhihi sahifa? Qala al-aqlu wa fikakul asiri wa alla yuqtala muslimun bi kafir. Yace ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓe mu da shi sai dai fahimta da Allah kan cusa a cikin zuciyar bawansa. Allah ya sa wata fahimta a cikin zuciyar bawa, sai bawa ya zama yana da alfurqan. Gashi shi ba karatu yayi ba, shi ba karatu yayi ba, amma kullum aka kawo zaɓi tsakanin abu biyu, to in zai zaɓa zai zaɓi abin da yake alkhairin ne. Ko ka ji yana magana ma sai ka ji alƙur'ani yana sauka yana maimaita abin da ya faɗa, saboda wannan alfurqan ɗin da Allah subhanahu wataala, saboda wannan hasken da Allah subhanahu wataala ya sa a cikin zuciyarsa, sai ya zama yana iya bambance shiriya da bata cikin komai, yana bambance daidai da kuskure cikin komai, ko da bai karanta a littafi. To wannan shine wanda har malaman hadisi ma, har malaman hadisi suna maganan wannan, shine zaka ji suna maganan ilham in suka zo wajen bambance wato salihi ko kuma wanda za a iya ruwaya daga wajensa ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Sai wani lokaci sai su riƙa bambanta kawai saboda wani haske da Allah subhanahu wataala ya sa a zuciyarsu ta hanyar gane. Kuma wannan duk mutane masu bin Allah, masu riyaba, masu tsayawa a hanyar Allah sun san wannan. Zaka ga akwai wanda in ya haɗu da shi sai ya ji zuciyar shi yayi inshirahi da shi, zuciyarsa ya nutsu da shi. Ko an sa cikin wani abu sai ya ji zuciyarsa ya natsu da abin. Duk kuma abin da zuciyarsa ya natsu da shi, to wannan abin sai ka ga shirya ne. Saboda mene? Saboda yana da wannan hasken da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin zuciyarsa na bambance shiriya da bata. Ko shine irin na hadisin da ko da yake da magana kan hadisin istafti qalbaka Wa in aftauka, wa in aftauka, wa in aftauka ko? To wanda ya kai makamin istifta'in zuciya, to shine irin wannan wanda Allah subhanahu wataala ya riga ya sa wannan hasken a cikin zuciyansa, wanda da shi zai riƙa bambance daidai da ba daidai ba. Don haka baya buƙatan karanta littafai da yawa ko karanta takaddu da yawa don ya zama akan hanyar shirya. Sai gan shi kila ummi ne, kamar kissan da muke yawan bayarwa ko na Habibul Ajami da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda al-Imam Ahmad ya zo ya same shi, da yake Imam Ahmad yana yawan magana akan ire-iren su al-Ubbat ɗin nan, cewa su tashi su je su karatu, sun ki karatu da sauransu. Yace to amma sai Imam Shafi'i yana hana shi, yana kai hankali da irin waɗannan mutanen bayan Allah ne, suna da wani haske, irin hasken da Imam Malik ke zuwa sana a fuskan Muhammad ibn Munkadir. Yace ka lallaba su, yace a je a yi masa tambaya. Sai ya je yi mashi tambaya, sai ya ce masa bawa ne ya rasa, ya bai yi sallan azahar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magriba ba, bai yi isha'i ba har asuba ta. Ce mene? Ya ce to ai wannan ko a wajen ku mai yiwuwa, amma wannan ai ba mai yiwuwa ba ne asali. Ya za a yi mutum ya manta Allah subhanahu wataala? Ya ce mashi to wannan lamarinsa ya cancanci a yi masa ladabi, a yi masa ladabi saboda sakaci da ya a janibin Ubangiji subhanahu wataala. A wata riwaya kuma aka ce ya ƙara masa tambaya akan zakka, ya ce masa menene zakkar raƙumi biyar? Raƙumi biyar. Ya ce masa to zakkan a wajen ku kake so in faɗa maka ko a wajen mu? Ya ce to wajen ku daban, wajen mu daban. Ya ce to ka faɗa min a wajen mu mu nawa ne? Ya ce a wajen ku ɗan akuya ne ɗaya, zakkar raƙumi biyar. Ya ce to ko a wajen ku ba? Ya ce duka duka na Allah ne, mu a wajen mu. To haka wato irin waɗannan mutane wanda Allah subhanahu wataala saboda biyayyan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda biyayyan shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda tsayawa inda hududillahi subhanahu wataala, Allah ya ba su wannan hasken, sai ya zama suna bambance shari'a da bata da shi. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Cikin komai, cikin komai, a cikin kowane abu sai ka ji in a ce ai a je a sa wani duk abin da wani ya faɗa, dan Allah ya yarda wannan abin in ka bi shawaransa ba za ka yi nadama ba. Saboda mene? Saboda yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi, kuma yana fitar da su daga duhu, daga duhu a zuwa haske da izininsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Yana shiryar da su, kaga yahdi bihi man ittaba ridwanahu subulas salami, kuma yahdihim ila siratin mustaqim. Nan wajen maganan siratin mustaqim to shine maganan watan shiriya cikin tafiya zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wataala ya ce lallai waɗanda suka ce Allah shine Almasihu Isa ɗan Maryam lallai sun kafirta. Ka ce masu wane ne zai iya hanawa, wane ne zai iya mallakan wani abu yake da wani iko ga Allah subhanahu wata'ala idan ya so ya halaka Masihu Da Isa ɗan Maryam, kai da dukkan wanda yake cikin bayan ƙasa ma. Allah ai shi ke da mulkin sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu, kuma shi ke halittan abin da ya so, kuma Allah mai iko ne akan komai. A nan wajen malamai sun yi ta maganganu, saboda abin da aka sani, Kirista ba su cewa Annabi Isa shine Allah, shine mafi shaharan abin da aka sani a mazhabansu. Abin da aka sani mafi shahara a addininsu shine suna da aƙidan al'aqanimu thalatha: Allah zati, Allah kalma, Allah ruhul quds. Ko da yake malamai suka ce a'a, Kiristan aƙidu ne daban-daban. Akwai waɗansu waɗanda ake ce ma al-yaqubiyya. To wannan wanda suke mazhaban yaqubiyya din su ne masu wannan aƙida na masu cewa Allah shine Masihu dan Maryam, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Wasu malamai kuma suka ce a'a, taujihinsa aƙida ne da suka ɗauka na hulul. Mun san hulul ko? Masu cewa zatin Allah ta shiga cikin wani abu, wal iyazu billah. To shi kuma duk wanda ya ɗauki aƙidan hulul, to ai ya jingina Allah zuwa ga wannan abin da ya ce zatin Allah ta shiga cikin shi kenan. Wato lazimin maganansa shine ya ce wannan abin shine Allah, wal iyadu billah, wal iyadu billah. To Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan mutanen sun kafirta. Ka ce masu waye zai yake da iko zai iya hanawa? Allah subhanahu wataala sai ya kafa hujja a nan da iko, da iko. Domin kudura, kamar yadda muka sani, ta Allah subhanahu wataala mare iyaka, wacce ba ta da abin da yake takaita ta. Kowane bawa Allah subhanahu wataala yana ara masa iko, amma cikin ikon da ake ara masa zaka ga gajiyawa a cikin ikon nashi. Shi yasa ba wani ɗan adam wanda yake da iko mustaqilla yake iya yin wani abu istiqlalan daga taimakon wani, sabanin ikon Allah subhanahu wataala. Wato duk abin da bawa zai yi za ga yana buƙata, kuma lokaci za ga wanda yake buƙata din ma kila wani abu ne wanda ake ganin shi dani'i, wani abu wanda ake ganin shi kaskantacce. To amma Allah subhanahu wataala ya buƙatar da ɗan adam zuwa ga wannan domin a nuna wa ɗan adam kana da mulki, kana ji da mulki da isa da menene. Sai ka ga wani lokaci idan mai aikin gyaran bayan gida bai yi aikinsa ba, sai ka shiga cikin tashin hankali da damuwa karsa yadda za ka yi. Sai ka ga wani wata sana'a, wani aiki wanda yake ko wani abu wanda zai yi ana ganin shi ƙaramin abu ne, to amma duk ikonka sai ga idan wannan bai yi abin da yake ba. Kuma sannan haka ma kana ganin mutane, mai sarauta yana nan da sarautar shi, amma sai ka samu akwai wasu ƙananan abubuwa kewaye da shi wanda shi ma suke juya shi, shi ma suke sa shi. Ko ga sarki sai ga dogarai, ga sarki ne fa, amma sai ga wasu dogarai ne suke ce mashi kila in ba a idon jama'a ba ga yanda zai yi ko ga yanda ba zai yi ba, suna sa shi suna hana shi. Duk dai dan Allah subhanahu wataala ya nuna mana ikon kowane bawa takaitacce ne. To ikon Allah kadai ita ce iko mai balaka mare iyaka. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kafa a hujja da shi a nan wajen, ya ce waye zai mallaki wani abu idan Allah ya so ya halaka Isa ibn Maryam da mahaifiyarsa ita kanta Maryam ɗin da dukkan wanda yake bayan ƙasa. Ya ce Allah subhanahu wataala, saboda ai duka mulkin Allah, walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma, wama bainahuma. Malamai suka ce abin da yasa ake cewa ma bainahuma, duk inda aka ce mulku samawati wal ardi ko as-samawati wal ard, wanda yake a hankali zaka tana ce bainahunna, ko tunda jam'i ne, as-samawat jam'i ne, ard ma duk da a asalin su jam'i ne, to amma dai da an faɗi ɗaya ne ko? To amma tunda sun zama misali a samawat ɗin ka ce bakwai da kuma ard ɗin, to ai kaga da abin da ke tsakanin su jam'i za a ce. To amma bainahuma ana nufin nau'i ne, abin da ke tsakanin samawat da ard ɗin. Kuma kullum Allah subhanahu wataala yana yawan faɗa mana ma bainahuma, ma bainahuma ɗin nan. Mu duka da kafin ilimi ya ci gaba muna tunanin ma bainahuma ɗin nan wannan algilaful jawi ɗin, wannan sararin da muke rayuwa a ciki, Sai daga baya ilimi ya ci gaba, sai mun gane ma bainahuma ɗin nan da Allah yake yawan faɗi shine abin da yanzu Bature ya gano, yake cewa ya gano wannan galaxies ɗin, wanda ya gano su, wanda duniyoyin da duniyar mu ɗin nan kaman a ce kiyashi ne cikin sahara girmanta bin nisba da waɗannan duniyoyin ma bainahuma ɗin nan da Allah subhanahu wataala halitta. To duk waɗannan taurarin wanda suke suna nan in billions, da waɗannan marakib ɗin, da waɗannan, to dukansu su ne ma bainahuman da Allah yake faɗi. Su kuma samawat Allah ya bar wa kanshi sanin su, har yanzu babu yanda za a yi ɗan adam ya harki zuwa cikin su. Shi kuma wannan ard, kamar yadda muka sani, wa ma ya'luha min al-gilafil jawi, duka ana nufin ard ne. Duk wannan yana cikin ƙasa ne, duk ƙasa ne. Don an ce ƙasa ba ana nufin nan inda muke takawa ba, ba ta yana nufin ƙasa da abin da yake kewaye da ita na tabakat ɗinta. To Allah subhanahu wataala duka shi yake da mulkin wannan, yakhluqu ma yasha. Nan an maida mu a yakhluqu ma yasha ko na suratu Ali Imran. Qalat rabbi anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha. Yakhluqu ma yasha. Watan Allah subhanahu wataala dan abin da yake rudar da su har suke ganin Annabi Isa suna ce mashi dan Allah ko suna ce mashi Allah, wal iyadu billahi. Ai matsalan da ya cewa an haife shi babu uba ne. Shine Allah subhanahu wataala ya ƙara mai da mu zuwa ga wancan yakhluqu ma yasha. Allah subhanahu wataala yana halittan abin da ya so, dan haka Allah kuma mai iko ne akan komai. Qalat al-yahud wan nasara.
وقال اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟ بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Yahudawa da Nasara suna cewa su ‘ya'yan Allah ne, masoyan Allah. Allah ya ce ka ce masu, to don me Allah yake azabtar da ku da laifinku? A'a, ku mutane ne kamar dukkan mutane. Allah subhanahu wa ta'ala yana gafartawa wanda ya so, yana azabtar da wanda ya so. Kuma Allah shi ke da ikon sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, kuma makoma zuwa gare shi. A Yahudawa da Nasara, kamar yadda muka sani, ba su ce su kansu ‘ya'yan Allah ba ne, amma me suka ce? Sun ce Uzairu ɗan Allah ne Yahudawa, Nasara sun ce Masihu ɗan Allah ne. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wannan abin sai wato kaman kwatan shi, walillahi mathalul a'la, a ce Filani ke mulkin, Filani ku ne masu mulkin ƙasan Hausa. Ai kaga misali lokacin da Filani suke mulki, daular Shehu Usman Dan Fodiyo misali, ai kaga ba Fulani dukkan Bafilatani ne yake mulki ba, amma Fulani za ce mu muke mulki. Saboda mene? Saboda wani nasu yana mulki ko za su ce mu muke mulki. To a irin wannan faɗin ne, saboda wani ga wani nasu har ya yi matsayi, ya kai matsayin ɗan Allah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. To saboda haka sun zama ƴaƴan Allah, wal iyazu billah, saboda wani nasu ya zama haka. Amma ba dan to kuma dan wani wato a wanda yake dai uslubi ne na magana, kamar yadda muka ce an saba faɗa. Don haka suna cewa Uzairu ɗan Allah ne Yahudawa, Nasara suna cewa Masihu dan Allah ne. Allah subhanahu wataala ya ce to da wannan suna faɗin cewa su dan Masihun nan da dan uwansu ne, Uzairu nan dan uwan waɗancan ne. To idan Uzairu ya zama dan Allah, wal iyadu billahi, to ƴan uwan shi ma gaba ɗaya sai su zama haka kenan, haka kuma waɗancan shi ma ƴan uwansu sai su zama haka. Allah subhanahu wataala ya ce kuma wannan da'awar tasu ƙarya ce, da'awar su cewa su ƴaƴan Allah, wato su zaɓaɓɓu, wanda ƴaƴa watan ana nufin wanda ake kula da su, ake ba su zaɓi na musamman, ko a'a su masoyan Allah subhanahu wataala, watan Allah subhanahu wataala yana son su so na musamman sabanin san da yake wa sauran mutane ko sauran halittansa. Ya ce ka ce musu me yasa yake azabtar da ku da laifukan ku? Domin masoyi baya azabtar da masoyansa. Malamai sun yi maganganu, suka ce ana nufin azabtarwa a nan duniya, watan irin kaman maskin su da ake kira da hanazir da makamantan wannan. To amma gaskiya ba zai zama azabtarwan duniya ba, domin azabtarwan duniya ba alama ce ta ƙi ba. Allah subhanahu wataala in dai ba irin wancan azaba wanda kuma an daina yin shi ba, Allah zai iya azabtar da wanda yake so a duniya a babin ladabi. Allah subhanahu wataala zai iya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wannan al'ummar tawa al'umma ce a bar jin kai, ba ta da azaba a lahira, azabanta duka yana duniya. Ko ummati hadhihi marhuma azabuha kulluha ko kulluhu fi dunya. Watan al'umma ce a bar jin kai, al'umma ce da a lahira tana cikin rahma, tana cikin jin kan Allah subhanahu wataala, tana da azaba a nan duniya ne azaban ta gaba ɗaya. Dan haka a lallai wannan azaban ana nufin azaban lahira ne. Azaban duniya ga yanan ma a sahabbai ma da girman su da matsayin su, Allah subhanahu wataala ya musu jarabawa da yawa, sun gamu da jarabawa kamar misali a wajen yaƙin Uhud da sauran makamantan wannan. Ko mun sani bayan Allah da yawa sun gamu da jarabawa mai yawa na azaba a nan duniya daban-daban. To don haka dai a wannan azaban da ake nufi ana nufin azaban lahira ne, don Allah subhanahu wataala baya azabtar da waɗanda yake so. Shi yasa zaka ji ana la yadkhulun nara man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, ko la yakhludu fi nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, ko man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ko akhriju man wajadtum, menene man araftum, da sauran makamantan wannan. Akhriju man araftum ai shi ma daga soyayya ne. So ala kulli halin dai masoyi Allah subhanahu wataala baya azabtar da masoyinsa, abin da yake faɗi kenan. Dan haka in Allah ya da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'umma ce mai abar jin kai a ranar tashin kiyama, azabanta mafi yawan shi duka a duniya ne. A qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Ku mutane ne daga cikin mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Allah subhanahu wata'ala nan ya kore masu guluwa ta Allah subhanahu wata'ala da bashariya. Idan aka ce bashar ba yana nufin, wato da yake a Hausa ba mu iya bambantawa ba. A Hausa muna cewa insan mutum, bashar mutum, amma abin da ake nufi da bashar a hakikansa shine wannan halittar mai kai da hannaye da ƙafafu, wannan halittar, wannan kama ɗin shi ake ce ma bashar. Wannan kamar ita ce bashar. Shi yasa masu watan kasa fahimtar faɗin Allah subhanahu wataala kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, suke kuskuren fahimta, sai ce kawai ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman kowa ne. A'a, wannan kamar halittan Allah subhanahu wataala ya halicce shi a irin wannan sifar ta halitta. Wannan ana maganan bashar ne. Wannan sifar ta halitta yana da kai da idanu da kunnuwa da halshe da hannaye da ƙafafu, duk da nashi duka daban ne da na sauran mutane, to amma dai yana da waɗannan abubuwan. To duk wanda yake ko da wannan sifan to ba Allah ba ne. Shine abin da wato wannan. Shi kuma mutum in aka ce al-insan to shine wannan bashar din idan aka ƙara mashi sauran taqat. Shi yasa zaka ji Alqur'ani kullum Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa mana zan halicci bashar, bayan nan sai ya zo da fa'iza na taqibi, fa'iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin inni khaliqun basharan min tin, inni khaliqun basharan min tin, fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kaga Yana nan basharan, to idan aka ƙara mashi makami bayan bashariya ya zama insan kenan, to faqa'u lahu sajidin, ya zama mutum cikakke. Amma a Hausa ban san ko ana bambanta basharu da insan ba. A ya ce ku bashar ne daga cikin waɗanda ya halitta. Yana yafewa wanda ya so, ya azabtar da wanda ya so. Wannan latifa ce muhimmiya kuma hakika ce. Allah subhanahu wataala yana yafewa wanda ya so, kuma ba a tambayan shi don mene. Yana azabtar da wanda ya so, ba a tambayan shi don mene. Idan ya so ya yafe, zai yafe ba dalili. Mun ba da misali jiya na mutumin da ya je lahira da laifi na inkarin bi'fa ba'th, amma kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mashi har a lahira, ba ma a duniya ba. Allah yana yafewa kafin a mutu. Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughayyir. Amma wannan Allah har a lahiran aka tashe shi aka yafe mashi, saboda dai Allah subhanahu wataala ya so ya yafe. Kuma wannan shine ma'anar fa'alul lima yurid, wato yana yin abin da ya so. Inda ba din haka ba, da sai ya zama akwai iyaka cikin ikon Allah, cikin abin da Allah zai yi a cikin ikonsa. Allah ba ya da iyaka cikin abin da zai yi. Yana gafartawa wanda ya so, yana azabtar da wanda ya so subhanahu wataala. Kuma mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita mana wannan mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu duka na Allah ne subhanahu wataala, kuma zuwa gare shi za a koma. Wato makoma tana wajen Allah subhanahu wataala ya yi hukunci tsakanin bayi a cikin ayyukansu. Za mu takaito haka nan. Ya kamata a ce na tashi yanzu ma saboda wani uzuri, amma dai za mu amsa abu kaɗan da ya samu na tambayoyi. Wannan tana tambaya ce, mace ce ta yi niyyar saukan Alƙur'ani sai jinin al'ada ya zo mata. To ya za ta yi? Sai ta yi haƙuri. Wato abin da muke buƙatar mu fahimta, mata suna yawan wannan tambayan, kuma wannan wato ita fa wannan zaman da za ta yi ba ta taɓan Alƙur'ani ɗin ibada ne, saboda ta bari ne dan Allah. In kun tuna shekaran jiya ko kwanan nan muna cikin karatu na ambaci wata ka'ida ko na ce alkafu fi'lun. Akwai wato akwai bari dan Allah, shine alkafu lillahi din. Allah ya ce bari sai ya bari. To yanda in Allah ya ce ka yi kake da ladan yi, to haka in Allah ya ce ka bari ka bari kake da ladan bari dan Allah. Saboda haka dan Allah ta kwantar da hankalinta, barin nan da ta yi dan Allah ya ce a bari, shi ma cikin ibada take ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai ciki ce mai gidanta ya dage akan kada ta yi azumi, alhali kuma tana ganin za ta iya, ya za ta yi? To ai mai gida ba ya da haƙƙin tilasta mace akan rashin yin azumin farilla. Zai dai iya hana ta azumin nafila saboda zai yana buƙatanta, amma ba zai iya hana ta azumin farilla ba. Wannan kuma a likita ne amintacce zai zama alƙalinsu. Sai a sami likita amintacce sai ya tabbatar da cewa za ta iya azumi ko ba za ta iya azumi ba. Amma in tana jin kuwa a jikinta, ba ita tafi sanin kanta, saboda haka sai ta yi azuminta. Wannan yana tambaya kan yankan dabba, ya ake yi? Kawai za a ce bismillahi Allahu akbar. Wato me ake cewa ya tambaya? Wannan kamar an amsa jiya, yana magana kan tarawihi wanda ya cikin jama'a kaza kaza. An amsa shi jiya, bai yi tsaya yi shafa'i da wuturi ba. Wannan ma an amsa jiya, yana tambaya kan mutumin da baya halartar sallan tarawih cikin jama'a. To wannan tambayoyin jiya aka bani. Wannan ya ce ya halatta a ce manzon Allah khairun nasi, wannan ma tambayan jiya ne. To wannan ne dai ina ganin ba amsa ba, cewa menene hukuncin yin addu'a da Hausa a cikin sujada?
Ai addu'a da zuciya ake yi, ba da Hausa ko Larabci ko da zuciya ake addu'a. Addu'a ba ta da yare. Balle addu'an da zaka yi da zuciyanka ai ba komai, ko da wanne zaka yi addu'an ka ba dole sai ka karanto addu'o'i wanda suke an ruwaito su. Wannan ta ce ne a tunda ta haihu jini yana ta mata wasa, ta je asibiti har yau bai daina ba. To wani jinin take nufi? Idan jinin a biki ne, nifas, ai yana da muddan shi, in ya wuce ya zama damu illa, ya zama ciwo, ba a itibarin shi. Ko muddan shi kuma khilafun bainal ulama, wasu ce kwana 60, wasu ce kwana 40, watan haddul aqsa din shi. Saboda haka ai ba idan kuma tana nufin jinin al'ada ne, shi ma dai yana da ka'idojinsa ai. A koda tana talfik ɗin kwanaki dai ai ba zai taɓa jini ba zai taɓa wuce kwana 15 ba ko menene. Saboda haka duk abin da ya karu akan kwana 15 a ba jini ba ne. To kuma sannan ma in tana da al'adan ta ai kan shi za ta ginu, illa kawai za ta yi istizhar da kwana 3 akan wannan. Wannan ya ce mutum yana sallah yana ta tunani tunani marasa kyau. Shin wannan sallan nashi ta yi? Eh to, ka san yi a shari'a, ma'ana yi a fiqhu wajen malamai su ce wannan sallan ta yi, ta yi mana. Amma tsakanin shi da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so mutum in zai yi sallah, ya yi sallah baya tunanin komai na duniya. Ko shi yasa ya zo a hadisi da mutum zai iya yin alola ya yi sallah bai tuna komai ba, to Allah zai gafarta mashi abin da ya kaddamar na laifinsa. To amma wannan makami ne, makami ne. Akwai wanda kuma ba zai iya yin hakan ba, to amma dai ka yi ƙoƙari ka nisantar. Da haka sallanka a taƙaice ta yi, illa dai ka yi ƙoƙari ka nisantar da waswasi da hawajis marasu kyau a cikin zuciyanka. Ok, yana tambayan kuma nawa ne kuɗin zakka. To ai ba a cewa kuɗin zakka, sai dai mafi ƙarancin abin da ake fitarwa zakka. Mafi ƙarancin abin da ake fitarwa zakka, ban cika son faɗi da naira ba dan abu ne wanda kullum yana canzawa. Shine gram 84 da ɗigo kaman biyar, ko mu ce 85, gram 85 na gold. To gram 85 kuma a yanzu yana nan wajen naira miliyan 2 ko da ɗan kaɗan haka, ko ƙasa da miliyan 2 kaɗan, ya danganta da yanayin farashin gold ɗin. To in kuɗin mutum ya kai wannan zai fitar da rubul ushri kamar yadda muka sani. Wannan ya ce a matsayin dukiyar mutumin da yake da ‘yan uwa da kuma ‘ya'ya mata wajen rabon gado idan ya mutu. ‘Yan uwan maza ko mata? To ko maza ne ko mata ne dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma matan ne ya ce ij'alul akhawati ma albanati asibat. Saboda haka mata suna da rabon su, ya danganta da adadin su. Idan a biyu ne zuwa sama thuluthan, idan ɗaya ce tana da nisf, ragowan kuma za a ba wannan ‘yan uwa ɗin a matsayin asibai, za su ci ragowan da asibci. Wannan ya ce mutum zai iya ware wata dukiya a matsayin waƙafi kuma ya baiwa mahaifinsa ita. Ta yaya zai baiwa mahaifinsa? Ban dai gane ba. To zai yiwu, ya danganta. Za ka iya baiwa mahaifinka waƙafi, amma dai ba abin da ya fi dacewa. Shi waƙafi ai ba a cinye shi. Idan ka ba da kuɗi a matsayin waƙafi, kuɗi, to shine malaman, ina jin mai muktasar yake cewa fa yaqumu raddu badalihi ko maqamas tibqa'i ainihi. Sai ya zama wato in ka ware kuɗi ka ce to shikenan ga wannan kuɗin na ware naira miliyan 10 zan riƙa baiwa masu buƙata, in sun je sun yi buƙatan su su dawo da shi. Wannan waƙafi ne dan masu lalura iri kaza, masu rashin lafiya iri kaza, amma ba za su cinye ba. Shine bambancin waƙafi da abin da ba waƙafi ba.
In ya je ya laluransa, ran da ya samu zai dawo ya aje, kamar yadda sahabbai suka yi, ko Allah ya kara musu yarda. Sai su zo har su abin wuya da sauransu, sai su aje a masallaci ko su aje a wajen iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai a wani waje dai a matsayin waƙafi ga yana. Duk wanda take buƙata mace za ta ɗauka ta bukatanta, in ta gama ta dawo ta aje, waƙafi ne. To wannan babu laifi, za a iya yi da kuɗi, sai ya zama ana juya kuɗin, ka ware wani kuɗi musamman ka aje shi, ana juya shi, duk wanda yake buƙata zai ɗauka zai amfaninsa, amma zai dawo da shi. Saboda waƙafi ai ana amfana da amfaninsa ne, ba da ayin ɗinsa ake ihlakinsa ba, ba istihlak ɗin ayin. Idan kuma gida ne ko wani abu, to shi kenan sai ya zama wanda zai shiga ya zauna da irin manufan da ka sanya shi. Menene hukuncin mutum da yake gabatar da bukatunsa na duniya a cikin sallan farilla? To ba laifi, amma abin da aka fi so ya riƙa roƙon Allah alkhairi, ya kiyaye shi daga sharri, kar ya kayyana wa Allah wani kai mashi kaza ko wani kar kai mashi kaza, irin wannan ba a so. Amma dai wato ba shi aka fi so ba, an fi son dai misali zama yana roƙon alkhairi amatan, yana roƙon kariyan Allah daga sharri, kuma ba laifi iyalinsa Allah ya musu albarka, iyayensa Allah ya musu rahama da sauransu, amma ya riƙa kama sunayen mutane a cikin sallah to shine ba a so. Menene hukuncin matar da ta yi sallah da yaro goye da pampers a baya kuma da najasa a cikin cikinsa? Idan ta sani, ta san da shi din da kuma najasan a jikinsa, to sallan ta bata yi ba. Amma in bata sani ba, ai akan rashin sani. So wannan ba za a ce bai yi ba. Wannan na tambaya kan hukuncin amfani da tasbaha, digital ko analog. Tasbaha wasila ce, wasila ce. Wannan tambayan baya da bambanci da cewa menene hukuncin amfani da Alƙur'ani a cikin waya misali. Karanta Alƙur'ani a cikin waya, ko amfani da darduma a masallaci, ko zuwa sallah da mota, ko yin ɗawafi a abin hawa, ɗan irin mashin ɗin nan, ko yin sa'ayi akan ɗan irin abin hawa ɗin nan. Kaga duka waɗannan wasa'il ne. Mun san wasila ko? Means, means. Shi ainihin ibadan abu daban ne, wasilan da aka yi amfani da shi don yin shi kuma abu daban ne. Idan shari'a bata sharɗanta wasila ba, to kowace wasila da za ta kai ka zuwa ga, baka ga misali alola magabatanmu ko mu muna yara, in ana karatu za a ga maka ga inda za ka aje buta, ga inda hannun da za ka riƙa zubawa. Shine karatun da muka iya ko? Yanzu wannan karatun ana yin shi? Ko ana yi dai ina jin amfaninsa ba yawa, domin yaran yanzu wani ma bai san buta ba. Ko? Wani ma bai san buta ba. To saboda haka kaga ashe wannan wasila ne wannan buta din. Ba sharaɗi ba ne dole sai da shi za a yi alola. Ko a ce in kwano ne ga inda zaka aje ka riƙa ɗiba da hannunka za kana zubawa. To kaga duka wannan wasa'il ne. Wasa'il ne. Watan kayan da aka yi amfani da su don yin wancan abin. Amma ba su ne manufa ba kwata-kwata. To addini akwai abin da ake kiran su wasa'il, akwai abin da ake kiran su gayat. Ina fatan a rubuta, a rubuta. Wata rana a za mu yi karatu akan wannan, domin ilmin maqasid, ilimin maqasidu shari'a yana da alaƙa ƙwarai da gaske da wannan, kuma fahimtar wannan yana taimakon mutum wajen bambance har ma me zai ƙaddamar akan mene, me ya kamata a shari'a a ƙaddamar akan wanne, me za a iya bari. Don kamar yanzu misali za a ga ana ta, ga lokaci ya ƙure kuma matsala ce muhimmiya, ana ta faɗa akan abubuwa, amma in ka koma sai ka ga abin da ake ta rikici a kai wasila ne. Kamar yanzu misali masu makarantun allo za su ce maka su suna ganin za a raba su da allonsu da rubutu a jikin allon nan, allon itace ɗin nan da rubutu a kansa da sauransu. Ba a ce bai da amfani ba, kowane abu, kowace wasila. Kamar yanzu misali mai girki ne zai ce maka in ya girki a tukunyan dutse, tukunyan ƙasa ya fi dafuwa.
Ba a ce bai fi dafuwa ba, amma wasila ne, zamani ya zo ba za a iya takaituwa da wannan ba, dole zamani ya ci gaba. So ba a ce yi a allon katakon kuma na itacen bai da amfani ba, amma wasila ne, ba shi ne manufa ba. Ainihin manufa samun karatun ne, samun karatun ne nagartacce ya albarka a aiki da shi. So wasilan da aka bi, hanyar da ake bi a zauna da inda ake rubutu da sauransu, duka wasa'il ne, kuma dole suna da nasu amfanin, amma ba su kai dalilinsu a ɓata gayat ba. Idan mun sami lokaci insha Allahu za mu yi magana akan wannan. Dan haka dai a taƙaice waɗannan abubuwan da ake magana duka wasa'il ne, ba abin da ya kamata mu mai da hankali akai. Abin da ya kamata mu mai da hankali akai, da ya riƙe tasbahan me ya faɗa, zikirin Allah yardajje wajen Allah ya faɗa, ko wani surkulle ya yi. To haka koda da yatsa ya yi surkulle haramun ne, zai iya zama shirka. So ya danganta me mutum ya yi da wannan wasilan, shine abin lura, ba a tsaya a ta jayayya. To kuma yawancin al'ummar mu muna son tsayawa akan wasa'il, akan wasa'il, mu ƙarar da lokacin mu, gajiyar da kanmu akan abin da wasila ce kawai, ba gaya ba ne. Ya kamata mu mai da hankali akan gayat ɗin, kila zai taimake mu insha Allah cikin ɗaukakan mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.
Alhamdulillahi, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan azumin Ramadana na wannan shekarar da muke ciki ta 2023, wato shekarar 2023 da muke ciki. Ya Ubangiji, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah ya sadatar da mu a wannan wata na Ramadana, amin. Ku ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu don faɗakarwa da ilmantarwa ga al'ummar musulmi. Insha Allahu za mu kawo muku tafsiri na zama na takwas, na rana na takwas insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.